Yanzu yanzun nan ƙasar Nijar ta gano irin tuggu da makirci da ƙasar a ita kanta ta Faransa ta daɗe tana shirya mata a dangane da kawo ƙarshen ƙasar Nijar ɗin. Wanda a yanzu haka waɗansu masana suka bayyana cewar har ilimin da ake nema ashe akwai tuggu da makirci a cikinsa wanda ƙasar Faransa ta shigar, wanda da al'ummar ƙasar Nijar ɗin ba su sani ba sai yanzu gaskiya ta bayyana. To kafin dai mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum ku fara biyo mu da subscribers, haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Yanzu yanzu wani shahararre ya bayyana asiri irin yanayin yadda ƙasar Faransa ta shiga ƙasar Nijar ta kaka gida wajen ɓangaren bawa yara ilimi tun suna yara. Wace sai ta yi ƙoƙari sai ta tura yaranta ciki. Wai idan dai ma mutum bai iya Faransanci ba, za ka ji ana mai dariya, ana mai woho, ana mai Allah sarki, ana mai alawadare. Amma idan mutum bai iya wani abu wanda ya kasance na Nijaranci ba, ka ji ba za a ce da shi komai ba. Idan bai iya Hausa ba, za a ce da shi komai ba. Ko da wani ilimin mukan ne bai sani ba da dama, idan dai har bai iya Faransanci ba, to shine iya bulkar da ya yi a rayuwarsa a kasancewar makarantarsa, kamar ma ya yi aikin banza. Irin wannan tunanin ta saka wa al'ummar ƙasar Nijar a haka suka yi ta rayuwa. Sai a yanzu bayan zuwan gwamnatin Abdulrahman Tchiani da ya kori Faransa da ita da kayanta baki ɗaya daga cikin ƙasar ta Nijar, sai aka tabbatar da cewa ai wannan duk makirci ne wanda ƙasar Faransa take koyarwa domin kawai a taso da kishin ƙasar Faransa ba da kishin ƙasar Nijar ba. Su kuma suna kishin ƙasarsu, kuma ana taya su kishin ƙasarsu, kuma ana ta nuna masu son ƙasarsu fiye da yadda ma ɗan ƙasa yake son ƙasarsa. Wato dai fiye da yadda ɗan Nijar yake son Nijar, haka yake son Faransa a da. Irin kishin da suka nuna wa 'yan Nijar su yi kenan. A daidai wannan lokuta da suke wannan al'amura duka, ba a samu wanda zai iya tsayawa ya nuna masu yatsa ba, sai a yanzu zuwan Abdulrahman Tchiani. Yanzu dai 'yan ƙasar Nijar sun nuna cewa zuciyoyinsu sun yi sanyi ƙwarai da gaske da aka kawo ƙarshen Faransa da kuma irin ƙarshen kawo ƙarshen wannan baƙin ƙuduri da take da shi a dangane da 'yan Nijar ɗin. Lalle babu shakka yanzu dai babu ita babu kayanta. Allah ya kawo sauƙi kuma ya kawo Abdulrahman Tchiani. Masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment, sannan kuma ku ci gaba da danna mana liking. AMD TV Hausa ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.